Wasu suna cewa wai idan muka samu mulki, ba mu ne za mu yi mulki ba, shi ne zai yi mulki. To ni a wajena wannan mutane suna bani mamaki kuma suna bani dariya. Saboda ina da tambaya, shin a gwamnati duk shugaba wanda yake son ci gaban al'umma ya kamata a ce ya nemi mutane, manyan mutane wanda za su dinga ba shi shawara? To ni na duba duk Najeriya, duk cikin gwamnonin da suka samu nasara, ni a wajena ba wanda yake da wato sa'a irina. Saboda tambayar da nake yi, in dai ci gaba kake so, to ni a jihar Kano na samu wanda yake yana da experience wanda duk Najeriya babu mai experience ne. Mutumin da ya faro siyasa tun yana ɗan makaranta, yana jami'a. Mutumin da ya shiga, ya je ya tsaya, ya zama memba na Constitutional Conference, wanda har yanzu constitution ɗin Najeriya su ne suka yi shi. Duk wani tsarin doka a duniya in dai ta Najeriya ce, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi. Mutumin da ya zama mataimakin kakakin majalisar tarayya, shine mutum na shida a Najeriya a wannan yanayi. Mutumin da ya zo ya zama gwamna karo na ɗaya, ya yi gwamna karo na biyu, ya zo ya zama minista na tsaron Najeriya, ya zama mai bawa shugaban ƙasa shawara harkar Darfur, harkar Somalia, ya shiga cikin ƙasashen Inyamurai da 'yan South South, ya riƙe muƙamin mai wakiltar Northwest a NNDC. Allah ya dawo da shi ya zama gwamna. Ya zo ya tsaya takara sau biyu a jam'iyyun nan guda biyu. Ya zo ya zama ɗan takara na shugaban ƙasa, kuma Allah ya nufa ya zama shine ɗan takara wanda ya fi kowa ƙwazo, ya fi kowa samun karɓa a Najeriya. To shin idan baka tsaya ka yi tapping daga experience ɗin da yake da shi ba, ka nemi shawarwarinsa domin ka ci da al'umma gaba, to kai mahaukacin ina ne wannan mutum? To saboda haka muna gode wa Allah da ya ba mu shi, kuma muna tabbatar muku da cewa kamar yadda suke faɗa, ni na yadda a zuciyata kuma mataimakina ya yadda, duk abin ɗin da ya ce zai yi shi za mu yi, domin mun san ba zai kai mu ba. Akwai lokaci da mai girma yake magana a hall, yake cewa su ma za mu zuba musu ido, idan sun nemi shawara za mu ba su, su ma in ba su nema ba to za mu koma gefe. Har Abuja na bishi, na ce ranka ya daɗe, ban ji daɗin wannan magana ba, saboda mu idan akwai masoyanka masu yi maka biyayya ba 100 ba, ku ƙara 100, 200%, mu ne masu wannan biyayya. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara gode muku, kuma kamar yadda ya faɗa, in Allah ya yarda za mu yi aiki tare domin ci gaban Najeriya da ko kuma ci gaban Kano da Najeriya baki ɗaya. Na gode muku, salamu alaikum.